Rukayya Zaria ta bayyana ra'ayinta na auren Adam A. Zango. An rufe shagon Kausar mai sai da maganin. Masu kallo da masauraran mu, ku biyo mu a cikin shirin namu na yau domin jin cikakkun labaran abubuwan da ka faruwa kai tsaye daga shafukan sada zumunta, kamar yadda muka bayyana muku. Sai dai muna roƙon wannan shine karan ku na farko na cin karo da labaran mu ko shirye-shiryen mu, da ku yi ƙoƙari ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Hakan zai baku damar kasancewa tare da mu da kuma samun sabbin shirye-shirye kai tsaye da zarar mun ɗora za a sanar da ku. Shirin Muleka Masana'antar Kano kenan kuke kalla da ma lungu da saƙo a wannan lokaci. A nan za mu fara da labarin Kausar mai Back to Back, kamar yadda kuke gani, wanda hukumar tace fina-finai ta kulle shagonta sakamakon wasu dokoki da ta karya. Kamar yadda kuka sani, da dama mutane sun santa yadda take siyar da magunguna daga na mata zuwa na maza a ainihin shafukan sada zumunta, wadda take yin abubuwa na rashin dacewa, musamman abin da ya ainihin saba doka ta ainihin wannan hukuma da kuma addinin Musulunci. Yadda take gudanar da tallar ya saba dukkanin wa'innan ka'idoji. Wannan dalili ya sa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ainihin waiwaye ta domin ainihin gabatar da ita a ainihin hukumance don rufe wannan shagunata da kuma taka mata birki kan wa'innan talluka da take yi na batsa na rashin dacewa. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda ta kaya tsakanin hukumar tace fina-finan da ita ainihin Kausar ɗin mai Back to Back. A nan kuma wata matashiya ce ta bayyana ra'ayinta da ainihin jarumin Adam A. Zango, yayin da ta bayyana wa duniya cewa ita fa a shirye take da auren jarumin Adam A. Zango idan har ya amince da zai aure ta, saboda tsallar tsananin ƙauna da take wa jarumin Adam A. Zango. Babu ruwanta da wani sakin aure ko mutuwar aurensa ko wani abu, wannan kaddara ce ta kowace ya mace da ka iya faruwa ko kuma ɗa namiji a kansa. Ita dai ta bayyana wa duniya cewa a shirye take idan har jarumin zai karɓi uzurinta, to insha Allahu ita kuwa a shirye take domin auren jarumin. Shi menene ra'ayinku game da wannan al'amari? Shin kuna ba ta shawarar hakan ko kuma yaya?